Wanda yake da mata, yara ne, ya haifi yara mata, yara mata da haifa nashi ne, na cikinsa ne, shi ya haife su. To nan yara nashi mata su uku, inda yana kyautata musu, yana kyautata musu har suka rasu kowa suka yi aure suka je gidan mijinsu, wa ya kyautata musu? Kai ne ka musu kayan wannan, ka musu wannan, ka musu wannan, kuma 'ya'yanka ne dama wannan, kana ma kyautata musu. Manzon Allah ya ce to Allah zai gafarta maka zunuban ka baki ɗaya. Shi ma ɗan irin na magana nan albatata, shi ma ɗin da illa an yi amal amalan lagfar, sai dai in ka je ka aikin da ba za ka gafarta maka, amma tas duka zunuban ka Allah subhanahu wataala ya gafarta maka. To da manzon Allah ya ce haka, sai wani mutum daga Larabawan waɗanda aka hijira sai ce, ya Rasulullahi, a isnataini, in kuma matan ba su kai su uku ba fa, in kuma su biyu ne fa? Manzon Allah ce ai a isnataini ko.